Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Za mu yi maimaita bidiyon baya, subjective da objective pronoun. Subjective da objective pronoun wasu sunaye ne da ake amfani da su da suke takar da mutum a magana yau da gobe na Turanci da rubutu baki ɗaya. To, kamar yadda kuka kalli nan, section ɗin su ne subjective da objective pronoun. Waɗannan na nan ɓangaren su muke kira da subjective pronoun, waɗannan na nan kuma su muke kira da objective pronoun. Waɗannan su ne suke fitowa a farkon sentence, waɗannan masu blue ɗin marker. Su kuma waɗannan masu jan marker su ne muke kira da objective pronoun, wanda suke fitowa a ƙarshen sentence. Waɗannan su ne suke aikata aikin, waɗannan aikin kuma yake faɗawa kansu a magana yau da Turanci. Kuma kamar yadda kuka gani, na yi arrow da nan da nan, means da wannan da wannan ma'anarsu ɗaya, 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 da wannan da wannan ma'anarsu ɗaya. Kamar I da me duk tana nufin ni, she da her tana nufin ita, they da them tana nufin me? Su, he da him tana nufin he, namiji, sai we da kuma us tana nufin mu, sai it da it already the same, ba bambanci, tana nufin ita, abin da yake mara rai. Sai you da you ma already you ɗin tana nufin kai, kowa ya sani da ke ko ku. To, a nan tun da mun ce waɗannan su ne suke aikata aiki, aikin kuma yake faɗa kan waɗannan a ƙarshen sentence, wato ma'ana a cikin jimla. Kamar nan in za mu haɗa examples ɗin, zai kasance by using I. I invite her. I invite her. I invite, sai muka ɗauko her. Saboda me? Mun ce waɗannan su ne suke aikata aikin, aikin ya faɗa kan waɗannan. Ba zai yiwu na ce I invite she ba, na yi wrong, saboda mun ce waɗannan idan aiki ya zo faɗa kansu sai mu ɗauko na nan ɓangaren. Idan kuma a farko ne waɗanda za su aikata aikin ne, sai mu ɗauki na farkon. To, kamar example na ce I invite her. I invite her. To, na gayyace ta. Sai kuma nan a matsayin subjective ɗin, ga ta nan wannan ɗin already she ɗin, tunda mun ce she ita ce dan subjective pronoun a farkon sentence. Gashi nan mun sa ta she a matsayin wacce za ta aikata aiki kenan. She call me. He call me means ta kira ni. To, kun ga tunda a nan ita ce ta zo a aikata aikin na she ɗin, to gashi nan aikin kuma kan wa zai faɗa? Kaina. To, tunda kaina ya faɗa aikin, to ba za mu yi amfani da I ɗin ba, tunda aikin faɗawa ya kaina. To, sai mu yi amfani da wannan, tunda a ƙarshen sentence aka yi amfani da shi wajen bayyana aikin ya riga ya faɗa kan wa? Ni. To, tunda aikin kaina ya faɗo, to ba za mu yi amfani da wannan ba sai wannan. Da dai ni zan aikata aikin, sai in amfani da wannan, in ce I call her ko something da sauransu. Kamar nan example shi ma na nan, he a matsayin wannan he, gashi nan mun ɗauke shi a farko tunda zai aikata aikin ne. He slap them. He slap them. He slap them, that means ya mare su. Ya mare su. Tunda waye zai aikata aikin? Gashi nan he slap me mari da ya mare, slap wa ya faɗa aikin kansu? Them. To, gashi nan sai muka ɗauko them, tunda aikin kansu ya faɗa, sai mu amfani da wannan, tunda me kuma mun fito a Hausance, tunda me a ƙarshen sentence ne za a kira sunan. To, don haka wannan ne aikin ya riga he slap them, that means ya mare su. To, sai kuma second example na gaba, example ɗin kamar nan zai a matsayin za su aikata aikin kenan, tunda mun ce na farko su ne suke aikata aikin, don kuma aikin faɗawa zai yi, to kan waɗanda zai faɗa na nan za su duro. Kamar nan zai kasance mai they are teaching him. They are teaching him, suna mai koyar da shi. They are teaching him, suna koyar da shi. Sai kuma we, ita ma we ɗin already tunda a matsayin subjective za ta fito, to gashi nan sai muka ɗauko mata it a matsayin ƙarshe, a matsayin subjective objective pronoun. We cut it. We cut it. We cut it. Me yasa muka sa it a ƙarshe? Saboda ita wannan it da you gaba ɗayan su mai they are the same, ba sa da bambanci. Suna zuwa a ƙarshe kuma su zo a farkon sentence. Su ba sa canza ga baki ɗayan su, sukan zo a farko kuma su zo a ƙarshe, ba sa da canza wani canjin suna. To, shine kamar nace we cut it. Sai kuma nan a matsayin mai subjective ɗin, tunda mun ce duka za ka iya amfani da ita a ƙarshen sentence ko a farkon sentence nan, to a matsayin subjective abu za mu yi amfani da ita a matsayin farkon sentence. It love us. It love us means tana son mu, tunda wasan kan wa ya faɗa? Mu, us. To, yi muka amfani da us, ba mu amfani da we ba.
To, gashi nan dai, in anan ne subjective ɗin, gashi nan mun riga mun yi amfani da you, we ɗin. Sai you, tunda you ɗin ita ma tana ɗaukar farkon, ana iya amfani da ita a subjective da objective both. Za mu ce "You can help them." You can help them. Aikin kan wa zai faɗa? Su. Tunda kansu ya faɗa, sai mu amfani da wannan them. Sai kuma a matsayin me za ta fito a matsayin objective ta zuwa ƙarshen sentence, ita kalmar you ɗin, shine na ce "I will call you." I will call you, zan kira ka. To, gashi nan kamar haka ne kowanne da kowanne yake canza. Waɗannan su muke kira da subjective, waɗanda suke aikata aikin, waɗannan kuma kansa aikin yake faɗawa. Da haka idan wannan ne ya ɗauko aikin, to sai dai ya faɗa kan waɗannan. Idan kuma wannan ne ya ɗauko aikin, shi ma zai faɗa kan waɗannan. Idan kuma aikin ne zai faɗa kan wani, to ya faɗa kan waɗannan. Idan wani ne can ya aikata aikin, kan nan zai faɗo. Idan kuma aikin za su aikata, waɗannan ne za su aikata, sai diro kan waɗannan. Shi ne gashi nan kamar yadda muka ba da example. Thank you for learning with me.